Danna subscribe domin samun labaranmu akai-akai.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ɗan Adam kashi na 18. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Faruk ya taho da Ummi domin gabatar da su ga iyayen shi. Faruk shi kansa dakewa yake yi don ba shi da yaƙinin samun goyon baya, yana dai ji a jikinsa kawai zai yi nasara idan Allah ya so. A nan muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Haka har suka shigo falon Hajiya babu kowa, dama hakan ya fi buƙata, ya san a wannan lokacin Hajiya na sashen Dadi. Kai tsaye ƙofar zuwa sashen Dadi ya shige, a nan ƙofar falon ya dakata gami da umartar Ummi da tsayawa a nan. Ba musu ta tsaya, ta bi shi da kallo har ya shiga da sallamarsa, ƙirjinta ta dafe jin irin yadda yake bugu fiye da baya, addu'o'i kawai take ta karantowa. Dadi da Hajiya suka amsa sallamar ɗan nasu fuska a sake. Ya ƙarasa yana taku a ƙasaitance ya zauna a gefen ƙafafun Dadi ya gaishe su. Suka amsa suna ƙare mishi kallo. Dadi ya kasa haƙuri ya tofa addu'a. Wai ni ko dai wajen surukar tawa za ka tafi ne? Wannan ado haka? Ya shafi ƙeyarsa da murmushi saman fuskar shi. Hajiya na dariya. Dadi na je na dawo kuma tare muke da ita. Yau ma za ku ganta. Sai Hajiya ta hau salati. Kai sadauki na, haka kuma ake yi babu sanarwa maimakon ka faɗa min a shirya? To yanzu dai ai magana ta ƙare tun da daman ya sanar mana a wannan satin zai kawo ta. Kin san halin ɗan naki, komai nashi daban ne. Cewar Dadi yana duban matarsa kafin ya maida dubansa ga Faruk. Tana ina ne ya faɗa? Faruk ya dube su, su ɗin ma shi suke kallo fuskokinsa a sake. Haka ya ƙara mishi wani ƙarfin gwiwa. Ya miƙe tsaye ya nufi hanyar waje, ya dubi Ummi wacce ya tabbata a ruɗe take. Addu'a za ki yi, Allah na tare da mu. Ya faɗa cikin muryar raɗa, ta gyaɗa mishi kai kawai kafin ya bata hanya. Bismillah ya ce da ita. Ɗagowa ta yi ta ɗan buɗe fuskarta ta dube shi kamar za ta yi kuka. Ya jefe ta da kallo mai sanyaya jiki. Dole ta maida ta rufe fuskarta sannan ta saka ƙafa da sallama. Shi ma ya biyo bayanta. Iyayen suka amsa fuskar nan tasu a sake. Suka zuba mata ido har ta ƙaraso ta zauna. Hajiya dai gani take kamar muryar da kuma tafiyar ba yau ta soma ganin irin ta ba. Ta dai danne ta amsa gaisuwar surukarta wacce ke ta zuba ƙamshi a wajen. Kafin su kai ga tambayar wani abu, Dr. Ridwan ya yi sallama ya zo gaida iyayensa. Ya dubi Ummi sannan ya dubi Faruk yana ‘yar dariya. Ikon Allah, ashe na zo dai a daidai da rabon a yi da ni. Suka yi dariya iyayen, shi kuwa gogon murmushi kawai ya yi. Dakta ya gaisar da su Dadi sannan aka zauna yana faɗin shi fa sai ya ga fuskar surukarsu. Ikram ce ta shigo riƙe da hannun yaron Dakta Ma'aruf wanda ke famar rigimar zuwa wajen ubansa. Nan ita ma ta yi sararo tana duban Ummi. Ƙaraso mana, yau fa babbar baƙuwa muka yi, matar sadaukin Hajiya. Ikram ta dubi Hajiya, Hajiya ta kau da kanta, to me za ta ce? Idan Faruk ya ce ga wacce yake so ya za ta yi? Batun Ihsan ne yadda suka yi da shi. Menene sunanta ne? Dadi ya tambaya. Hasiya cewar Faruk. Ummi ta lumshe ido jikinta na rawa tana gudun a ce za a buɗe fuskarta. Ikram ta saki hannun Ma'aruf sannan ta ƙaraso tana ‘yar dariya na dole. Ni dai sai na ga fuskar antina. Kafin Ummi ta yi wani yunƙuri ta ɗan buɗe mayafin ta leƙa. Zaro ido ta yi gami da buɗe mayafin gaba ɗaya tana salati. Kowanne ma ya maƙale tambayar da ya yi niyya sakamakon fuskar Ummi da ta bayyana a gare su. Dadi yana mata kallon sani don tabbas yana ganin ta jefi-jefi a gidan. Sai dai bai san a wane matsayi take ba a gidan. Hajiya na ta ji jikinta ya yi mata nauyi ta dubi Faruk, shi ɗin ma ita yake kallo. Gaba ɗaya alamun tausayi, tsoro da kuma firgici sun bayyana a saman fuskarsa. Ya mai da kallonta ga Ummi wacce take kuka sosai ga jikinta da ke kaɗawa kamar mazari. Me ke faruwa ne? Faɗin Dadi yana duban su. Hajiya ta kasa ƙwaƙƙwarar magana. Ƙarshe ma ta miƙe ta nufi ɗakin Dadi. Ikram da take duban Ummi Duba na tsana ta nuna ta da ɗan yatsa. Dadi, wannan ba kowa ba ce face 'yar aiki a gidan Mami da take a Kano, shi ne ta ɗan zo nan. Ita Yaya Faruk ke son kawo muku a matsayin suruka alhalin ita ɗin. Wani kyakkyawan mari ne ya ziyarci kuncinta daga uban gayya tun ba ta ƙarasa maganar da za ta faɗa ba, ta riƙe kuncinta wanda ba ƙaramin mari matuƙar ya shige ta sosai ba ƙarami ba. Ya nuna ta da ɗan yatsansa mai rawa, idanunsa sun kaɗa ainun. Ko da wasa, ko da wasa kada ki ƙara wannan kuskuren sai kin raina kanki. Yaushe raini ya shiga tsakanina da ke? Dakta cikin ɓacin rai yake dubansa. Ba ka da hankali Faruk, akwai wani abu a ƙwaƙwalwarka, ina kai ina wannan? A kanta har ka ɗaga hannu ka mari ƙanwarka? Haba Faruk, wannan zub da kimar har ina? Faruk ransa ya yi mugun ɓaci ya girgiza kai yana duban dakta. Na yarda kima da komai nawa su zube, sannan don Allah ba kai na kawo Ummi ba. Da ta yi maka da ba ta yi maka ba wannan ba ruwanka ba ne. Tsananin mamakinsa ne ya kama su, tun da suke shi ba su taɓa ganin kalar tashin hankali ba haka a kan fuskarsa ba sai yau ɗin. Haka ko da wasa bai taɓa yi wa wani cikin yayyinsa rashin kunya ba ko da ya mayar ko ya mayar musu da magana. Dadi kallon shi yake yana nazari, shi ya san waye Faruk, mutum ne mai tsananin haƙuri. Kusan duk yaransa daga Usman babban yaya sai shi a fannin haƙuri. Yakan haƙura da duk abin da yake so yake mishi, matuƙar wani cikin yayyinsa ya nuna bai yi ba. Tsantsar ƙauna ta jini ɗaya ce ke gudana tsakaninsu. Ya maida dubansa ga Ummi yana nazari, can kuma ya dubi Ridwan, wuce gidanka. Dakta daman a fusacen yake, hannun ɗansa ya riƙe ya bar falon bayan ya jefi Ummi da mugun kallo, wanda bata san ma yana yi ba don kanta a sunkuye yake, tana faman kuka da shashsheka. Ita ma Ikram mara mishi baya ta yi a guje tana kukan marin da ta sha. Dadi ya dubi Ummi, tashi ki je Hasiya. Ummi ta miƙe tana haɗa hanya ta fita. Ta san dama lamarin ba mai yiwuwa ba ne sam. Tun yanzu ta soma fuskantar tashin hankali ina kuma ga ta koma Kano. Dadi ya zauna sannan ya dubi Faruk wanda ke tsaye yana duban hanyar da Ummi ta bi cike da matsanancin ɓacin rai. Har lokacin bai daina jin ɓacin ran maganganun 'yan uwansa ba ga matar da ya fi so a duniya. Zo ka zauna, cewar Dadi cikin kwantar da murya yana mishi nuni da gefensa. A hankali ya taka ya zauna a ƙasa rai a jagule. Shiru na 'yan mintuna ya biyo baya kafin Dadi ya soma magana. Ihsan tsaye a falon Hajiya. Ta yi tana jin yadda ake ‘yar hatsaniya tashi take tashi a sashen Dadi. Ji take yi kamar ta je ta ga abin da ke faruwa. Tana nan tsaye dakta ya fito a fusace. Ko lura da ita bai yi ba haka ya fice. Bata kai ga cewa komai ba Ikram ma ta sanyo kai hawaye shaɓe-shaɓe saman fuskarta. A guje ta yi saman Hajiya. Baki sake ta dubi saman tana shirin mara mata baya Ummi ta fito ita ma cikin shigar da ta mugun kaɗa hanjin cikin Ihsan. Gabanta ya hau duka da sauri-sauri suka dubi juna ido cikin ido kafin kuma a sanyaye Ummi ta soma tafiya. Har ta bar wajen bata iya ce mata uffam ba, ta dafe ƙirji wanda take ji kamar zai faɗo. Me Ummi kuma take yi a sashen Dadi da kuma shiga irin haka? Ganin babu mai amsa mata ne ya sa a ƙarshe ta yanke shawarar bin bayan 'yar uwarta ko ta san me za ta ji. Dadi ya dubi Faruk cikin kwantar da murya ya soma magana. Tun tashinka ban taɓa kama ka da laifi na ƙarya ko yaudara da makamancinsa ba Faruk. Haka zalika ka kasance mutum wanda bai ɓoye abin da zuciyarsa ke so. Dadi ya ɗan yi shiru sannan ya ci gaba da magana. Ni ba ƙaramin mutum ba ne. Ba alfahari nake ba. Allah ya azurta ni da yara masu ɗabi'u kyawawa, haka zalika masu iyakar ƙoƙari wajen kiyaye dukkan wasu dokoki na Ubangijinsu. Wannan karon sai aka samu akasi, zuciyata ta kasa nutsuwa da zaɓinka na matar aure. Ina ganin kamar da wata manufa ta daban kake son auren wannan baiwar Allah da idan a batu na dukiya ne da jin daɗin rayuwa to kai ɗin kana sama da ita. Ina so ka gaya min tsakani da Allah wane irin so kake ji ga yarinyar nan? Ba zan lamunci tozarta ɗan adam ba, don kowanne akwai darajarsa ta musamman. Ba zan lamunci ka aure ta daga baya a zo a samu matsala ba. Ka faɗa min gaskiya abin da kake ji game da ita.
Faruk ji yayi kamar ya ɗaga Dadi ya cilla shi sama yana cafewa don tsabar daɗi. Ya ɗan saki fuska, tsakani da Allah nake son ta Dadi. Asali ma ƙaunarta ta samo asali ne daga tausayinta da nake ji. Wallahi ba ni da haramtacciyar nufi a kanta. Dadi ya yi murmushi gami da dafa kan Faruk. Tun da kake a rayuwa, ka taɓa zuwar min da wata buƙata naƙi? Haƙoransa a bayyane yana murmushi ya girgiza kai. A'a Dadi, to wannan ma ba zan ƙi ba. Matuƙar na yi bincike a kan yarinyar na samu kyakkyawar magana. Ba ka da matsala, ni mai aura maka Hasiya ne. Da sharaɗi, suka tsinci muryar Hajiya daga bayansu. Faruk a ruɗe yake dubanta. Ta ƙaraso idanunta na zub da ruwan hawaye ta zauna a saman kujera. Kika ce me? Dadi ya faɗa mamaki yana kallonta. Ihsan ta iske Ikram a ɗaki tana kuka da shashsheka. Wai yau yayansu Faruk mai haƙuri shi ne ya mare ta akan wata banza 'yar aiki wai Ummi. Wannan abun da cin rai yake. Ke wai me ke faruwa ne? Tashi ki sanar da ni don Allah, ni gaba ɗaya na shiga ruɗani wallahi. Na ga Ummi da wani shiga mai ban mamaki. Ikram ta miƙe zaune tana duban ta cikin ɓacin rai. Za ki ganta da fin wannan ma wallahi muddin baki buɗe kin fayyace wa iyayenmu yadda kike ji game da Yaya Faruk ba. A yau Yaya Faruk ya kawo Ummi gaban su Dadi matsayin wacce yake so da aure. Har a kanta ya mare ni. Ihsan daskarewa tai tana duban Ikram. Ji take kamar jinin jikinta baya gudana yadda ya dace. Kamar wata sokuwa ta buɗe baki tana kallon ta. Ikram ta fayyace mata duk yadda aka yi, tun daga farko har zuwa marin da aka yi mata da rikicin Dakta da Faruk. Hawaye ne kawai ke kwararowa daga saman fuskar Ihsan. Ta kasa yin wani motsi. Abin ne take masa kallo kamar mafarki. Ummi dai 'yar aiki, Ummin da take ganin ta fi ta komai a rayuwa, ta fi ta kuɗi da ilimi, kai har ma da yawan dangi kuma wadatattu da sauransu. Faruk matashi abin so da sha'awa ga duk wata 'ya mace mai lafiya. Matashi irinsa da ko 'yar shugaban ƙasa ko wani basaraken ba ta isa ta yi mishi kallo ɗaya ta kau da kai ba tare da ta yaba wa tsarin halittarsa ba. Mata nawa ne ke son dace da samunsa, su nawa ke rububi da fatan ina ma a ce suna da damar da zai sa ya kasance a matsayin mijin aurensu. Ta girgiza kai tana shashsheƙa tana mai ci gaba da saƙe-saƙen zuci. Abin kaico ya buge a auren 'yar aikin gidansu wacce zai iya samun dubu da suka fi ta komai ya aura. Abin kunya ne da takaici a ce wai suna takara a kan namiji ɗaya tilo ita da 'yar aikin gidansu. Wannan kam raini ne da ƙasƙanci a gare ta. Wannan zubewar kima ne da ajinta a idanun ƙawayenta da duk wanda ya san irin mutuwar son da take yi wa Faruk. Ikram kasa zaman ɗakin ta ta fito falo don ji take zuciyarta take mata ɗaci, ga kuma tausayin Ihsan da take ji. Wasu lokutan so bai san da wacce ya dace ya faɗa ba, ba don zargi babu kyau ba, da sai a ce anya kuwa ba wani siddabarin Ummi ta yi ga yayan nan nata ba. Idan ba haka ba, ina shi ina wata Ummi, ko diri da kyawun fuskarta ne ya ɗebe shi. Ta jefa wa zuciyarta tambayar, sai kuma ta girgiza kai, kayya abin da kamar wuya, idan don haka ne kawai akwai waɗanda suka ƙetare Ummin masu ƙaunarsa, amma bai zaɓe su ba. Hajiya ta share hawayenta don daga ɗaki ta ji dukkan abin da yake gudana. Hankalinta ya tashi, wai yau yaranta sun samu saɓani a kan zancen auren Faruk, ga kuma a gefe da take tsoron abin da zai rushe ƙaƙƙarfan zumuncinsa da ƙanwarta Madina. Ba za ta taɓa amincewa hakan ya afku ba, don Ummi kuwa ƙwarai yarinya ce mai hankali, ta cancanci zama da matar ɗanta, don a halayya ba ta taɓa kama ta da wani ɗabi'a mai muni ba, haka nan ba ta taɓa cin amanarta ba. Daidai da Madina ta sha yaba hankalin yarinyar, ta dubi mijinta kafin ta maida dubanta ga Faruk, wanda ya sunkuyar da kansa cike da jin wani mugun tashin hankali. Yana fargabar abin da zai fito daga bakin mahaifiyar tasa. Baya fatan a ce ita ma bata goyi baya ba, to amma a maganarta ta nuna goyon bayanta, sai dai ta ce da sharaɗi. Ƙwarai kuwa Abban Ridwan, akwai sharaɗi. Na amince ya auri Ummi, amma ina so ita ma Ihsan ya aure ta. Gaban Faruk ya ba da sauti mai ƙarfi, ya juyo a razane yana duban Hajiya, fuskarta a ɗaure, wanda hakan ya nuna babu alamun wasa a zancenta.
Ita Ihsan ɗin ta ce tana so na? Na tabbatar ka san tana son ka, Sadauki. Dadi ya yi shiru. Faruk ya girgiza kai a gigice. Ni ba na son, kaga tashi ka tafi, zan neme ka, cewar Dadi. Faruk ya miƙe ransa babu daɗi ya fita. Bai taɓa sha'awar zama da mata biyu ba, ta yaya Hajiya za ta ƙaƙaba mishi Ihsan alhalin ta san bai taɓa son ta ba? Asali ma bai taɓa soyayya da wata ɗiya mace ba sai Ummi. Hankalinsa ya koma ga Ummi, a wani hali take ciki ne? Kai tsaye ya nufi wajenta don bincikawa. Ya buɗe ɗakinta sai dai Binta ya gani wacce ke yawo a tsakar ɗakin tana jiran dawowarta. Ganin yallaɓai da kansa ya sa ta rusuna ta gaishe shi ba tare da ya amsa ba ya jefo mata tambaya, ina Ummi? Ta girgiza kai, ba ta shigo ba tun bayan fitarta. Ya juya kai tsaye wajen gadin ya nufa, a can kuwa ya gano ta durƙushe a ƙasan bishiyar mangwaro tana ta faman kuka sosai. A gigice ya isa gare ta, ya durƙusa kusa da ita. Jin motsi ne ya sa ta ɗago kanta da sauri, ganin shi ne ya sa ta numfasawa. Ka ga abin da muka janyo ko? Ni na san wannan lamari ba mai yiwuwa ba ne. Bai san sanda ya riƙo hannunta ba. Wa ya gaya miki ba zai yiwu ba? Kada ki damu da abin da ya faru domin na zo miki da kyakkyawan albishir. Iyayena sun amince da aurenmu. Ta yi sakato tana kallonsa. Babu alamun wasa yake yi. Ganin ta yi shiru ya girgiza hannunta. Ba mafarki kike ba fa Ummi, da gaske sun amince a zancen aurenmu. Godiya ya kamata mu yi ga Ubangiji. Ta lumshe ido, ta rasa irin yanayin da take ji a jikinta. Ji ta yi yana ƙoƙarin miƙar da ita. A kunyace ta zare hannunta daga nasa ta miƙe. Jerawa suka yi suka soma tafiya tamkar ba su so. Kallo ɗaya idan ka yi musu za ka so ka yi ta kallon su tsabar dacewa da suka yi da juna. Ya dube ta, Ummi na shiru fa, ki yi magana please. Ta share ruwan hawayen da suka ƙi tsayuwa. Yaya Faruk ya tsaya a gefen kujera yana jin ta kira sunan shi. Sannan ya yi mata nuni da gefensa, zauna nan. Ba musu ta zauna jikinta a sanyaye. Ya juyo yana fuskantar ta, yana ji tamkar ya haɗiye ta don so da tsantsar ƙauna. Kamar fa 'yan uwanka ba, ya sa yatsa a saman leɓɓanta. Ta kau da kai tana mai takaicin yadda baya son ta kawo mishi zancen abin da ya kasance gaskiya kuma shi ma ya sani. A zuciya so take ta gaya mai, kamar fa 'yan uwanka na ga duk ba su amince ba. Ya dace ka bani dama ka ji abin da zan faɗa Yaya Faruk. Akwai babbar matsala da kai kake mata kallon sassauƙa. Yaya Faruk, kana da labarin Ihsan na son ka? Ta ƙarashe tana kallon sa, shi ma ita yake kallo. Kenan dai shi ɓoyen ma da yake mata ta sani. Abu ɗaya ne ba zai iya sanar mata ba, batun auren da Hajiya ta ce zai yi da Ihsan. Don bai ɗauki hakan mai yiwuwa ba, kuma ba wai don Hajiyar tasa ba ta isa ba ne. A'a, sai don ko kusa shi ba shi da tsarin haɗa mata biyu a gidansa. Sai dai abin ya ba shi mamaki, bai wuce da ta ce ya aka yi Ihsan ta san yana ƙaunarsa ba. Ya kau da fuskarsa yana mai ɗan haɗe gira. Ya aka yi kika sani? Ta yi murmushi mai ciwo, ita ma ta maida dubanta ga wata shuka a wajen. Shi so ba a ɓoyensa, ita ma nata ya fito fili, ƙalilan ne ba su san tana son ka ba a gidan. Kin ga ya isa haka please, ya isa. Ke ba kya kishi na ne? Ba kya jin wani abu a ranki idan kina haɗa ni da wata bayan ke? Ba zan iya rayuwa da kowace mace ba bayan ke. Ummi, wai kin san waye Umar Faruk kuwa? Ya ƙarashe yana mai tsira mata ido da wani murmushi. Daman ita kallon shi take ba kallon shi take ba. Wasa kawai take yi da yatsunta. Ya girgiza kai. Shikenan dai. Ban labari game da farin cikin da za ki yi a ranar da aka shafa fatiha. Maganar ma sai ta bata dariya ta rufe fuskarta tana murmusawa. Karab a kan idanun Ihsan wacce ta fito don ba wani mai wankin gidan ya siyo mata kati don kiran maminta. Ta jima a tsaye tana kallon su ba su sani ba. Hawaye ne kawai ke zuba daga idanunta. Ta ƙare wa Ummi kallo. Ta yi wani kyau a suturar da ke jikinta. Sannan ta dubi Faruk wanda ya bawa inda take baya. Yana wani duƙar da kai a gaban Ummi yana leƙen fuskarta kamar mai shirin kai mata sumbata. Nan duniya ta ƙara tsanar Ummi, ta ƙara tsanar Faruk da wai suke takara a sonsa da ita. Ina ita ina haɗa masoyi da wacce ta san ta fita. Faruk ya cuce ta, ina ma bai soma son Ummi ba ita ya so. Katin da bata bayar an siyo mata ba kenan, da gudu ta koma ciki tana rusa kuka. A kicin ta yada zango, Ta yi mai isarta, sannan ta fito ta faɗa ban ɗakin da ke falon ta wanke fuskarta ta koma sama zuciyarta na wani irin zafi. Dadi ya ci gaba da yi wa Hajiya nasiha mai ratsa jiki gami da nuna mata shi fa lamarin aure ba a dole. Ya amince da buƙatar ta na aurawa Faruk duk su biyun, sai dai su dage da miƙa lamarin ga Allah kafin komai. A ƙarshe ya ce su bar maganar nan zuwa kwanaki 3. Hajiya ta aminta da hakan, ta kuma sanar mishi cewa gobe Ummi za ta koma Kano. Ba dai don maganar nan ba dai ko? Ta girgiza kai tana murmushi duk don ta kwantarwa da mijinta hankali. Ko kusa, sai dai Madina ta buƙaci hakan tun ba yau ba. Daman ina shirin sanar maka sai wannan al'amarin ya ɓullo. Ya jinjina kai alamun gamsuwa. Shi kenan ai, Allah ya nuna mana, shi ma Ridwan zan gan shi gobe. Ba na son abin da zai kawo rikici tsakaninsu. Haka ne, Hajiya ta amsa kafin ta miƙe don kawo mishi ruwan Lipton wanda ya saba da sha duk dare. A can Ringim kuwa abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba, don kuwa tuni Din ya damƙa wa Dija maƙudan kuɗi ta haɗo lefenta, tare da Saude da Baba Habiba suka shiga kasuwar Kano, nan suka sheƙo kayayyaki masu ɗan karen kyau da tsada, don har sai da Din ya ƙara musu kuɗi. ‘Yan uwa ɗaiɗaiku ne kawai suka halarci ganin lefen, don kuwa a cewarsu abin kunya ne da abin Allah wadai wannan cin amana da suka yi ga Munira, kuma tabbas Allah ba zai bar su ba. To an ce wanda ya yi nisa baya jin kira, ko a jikinsu wai an tsikari kakkausa. Malam Yahuza abin na damunsa a ƙasan zuciya, sai dai babu abin da zai iya cewa. Hakan zai zauna tare da Balarabe mahaifi ga Ummi. Ya yi ta gaya mishi baya son auren, shi ma kasancewar ba wani kataɓus yake da shi a gidansa ba. Sai dai ya ce, to ya za a yi banda haƙuri da addu'a, matar mutum babu makawa sai ya aure ta in dai Allah ya ƙaddaro tasa ɗin ce. Haka suna gani matansu suka shiga shirye-shirye. An kai Dija wajen bokanya yau ya fi sau 5 ana tai mata tsafe-tsafe don ta mallaki zuciyar Din. Ai kam sai haukacewa yake ƙara yi a kanta. Munira dai yanzu abin ma ya caɓe mata, don hatta yaransu ba shiga harkarsu yake ba. Idan ka gansu ka san suna cikin tashin hankali mara misaltuwa. Har ana washe gari Asabar ɗaurin aure, Din bai samu wata fuska daga 'yan uwansa ba. Munira kuwa a ranar ta Juma'a ta iso Ringim ɗin, suna ƙara jajanta lamarin da 'yan uwanta, iyayenta kuwa nasiha kawai suke ta binta da shi akan ta yi haƙuri da.
Ku danna subscribe domin samun labaranmu akai-akai.